Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Dukan ruwa kashi na 17. Ina kuma za mu je? Humaira ta tambaya da mamaki. Sai kuma dan kanta daga yanayin kallon da Rihana ta jefa mata ta tuna. Ta gyaɗa kai tana hamma ta miƙe lokaci guda. Oh, na tuna. Kin ce wajen kwalliya za mu je ashe. To ita Ummitan ta dawo? Rihana da tuni ta miƙe ta fido ɗan ƙaramin akwati da zummar ɗaukar sarƙa ta amsa mata da eh. Je dai kamar ta rufe Humaira da duka. Dama da kyar ta amince za ta yi kwalliyar. Ba ta ƙara bi ta kan Humaira ba. Ita ma ganin hakan sai kawai ta ja zaninta ta faɗa ban ɗakin. Ranta ya ɓaci ganin yadda aka yi kace-kace da shi. Bata iya wanka ba sai da ta wanke shi tas. Har Rihana na ƙwanƙwasa ƙofar tana mata mita don ta san wanke ban ɗakin take, amma ta yi mata biris. A gaggauce ta sanya doguwar riga da mayafi ta tayar da sallah. Ummita na zuwa suka ɗunguma suka fice bayan kowace su ta ɗauki abin da take buƙata. Babu nisa sosai da unguwarsu. Yaya Gusau suka je gidan wata yayar ƙawar Rihanan ta makaranta. Ana kammala suka shirya a gaggauce, matar ta yi musu ɗauri. Tsayawa kwatanta irin kyawun da suka yi ma ɓata baki ne. Idan ka kalli Raihana ka yaba, idanunka na sauka akan Ummita zaka ce ta fi su kyau, duk kuwa da cewar ta fi su duhun fata. Amma idan kallon ka ya sauka akan Humaira sai ka yi saranda. Sun fito fes cikin ankon na atamfa na kamu. Rihana ce ta biya kuɗin kwalliyar ta akaunt ɗinta. Ta dai ce musu mami ce ta ba su, don haka ba su matsa mata da tambaya ba. Amma ta ɓoye musu daga aljihun Fadil ya fito. Shi ne kuma ya matsa mata akan sai ta karɓa, yana son Humaira ta yi kyau. Hotuna sosai Rihana ta ɗauke su, ta tura mishi na Humaira kaɗai. A gida suka bar kayansu suka fice, kai tsaye Manal Event Center suka nufa. Wurin ya tsari iyaka, kowa ka gani da irin nasa haɗuwar. Babu laifi kuma ya yi kyau sosai. Humaira tunda ta nemi guri ta ƙame bata ko motsa ba, balantana ta yi rawa. Ummita dai ta ɗan fita amsa wayar sahibinta, ta kuma dawo Anta Janet ta haɗa ta da ‘'yan biyu akan ta zauna da su kar su fita. Haka nan ta zauna tare da Humaira da wasu cikin ‘yan uwan Abba. Su ɗin ma ba duka suka zo ba. A gajiye suka koma gida, kowa ya nemi guri ya kwanta bayan sun idar da sallah. Su fituwa gaba ɗaya sun bar kwana a ɗakin. Ɗaki daban suka koma tare da ƙawayensu wanda babu komai a ciki. Daga shimfiɗaɗɗen kafet sai katifu, sai kuwa fanka da ke wulwulawa. Tafe yake zuwa sashen Anta Amarya, kusan kwanaki sama da 5 kenan rabansa da juna. Ba don komai ya ɗauke ƙafa daga cikin gidan ba, sai dan Murja da take neman matsa rayuwarsa da kallo, da kuma hirar dole. Dan tuni ya taka mata birki da zuwa sashensa tun bayan da Alhaji ya sanar da shi saƙonta. Yau ɗin ma, Alhaji ne ya ritsa shi akan Anta Amarya tana tambayarsa, wai ko baya gari. Nan fa Alhajin ya mishi faɗa sosai, ya ba shi haƙuri. Dan ya wanke kansa ne kuma zai je yau ɗin. Da sallamarsa a baki ya tsaya har aka amsa masa, sannan ya shiga. Wacce baya ƙauna gani da ita ya fara cin karo kuwa, tana kwance tana chatting. Daga ita sai vest da dogon wando. Ya kau da kai yana juya zai koma. Sai ya ji murya Anta Amarya na faɗin, "Ah, Fadila ya zaka juya? Shigo mana. Ke kuma ki je ki suturta jikinki." Ta ƙarashe magana ƙasa-ƙasa tana duban Murja. Ta kuwa miƙe da saurinta ta yi ɗaki. Yau ji take kamar an mata albashir da gidan aljanna. Ba ta san haka ta yi kewar Fadil ba, sai da ta gan shi a gabanta yanzu ba zato ba tsammani. Da haka da sauri-sauri ta zumbulo hijabi ta dawo falon. Lokacin ya mai da hankali suna gaisa da Anta Amarya. Ani Fadil na rasa laifin da na aikata a gare ka. Na ma yi zaton ko ka yi tafiya ne, ashe kana gidan nan amma ka ɓuya? Ya yi murmushi yana ɗan shafar ƙeya. Ko ɗaya anti, babu abin da kika yi, abubuwa ne suka ɗan riƙe ni. Nakan fita da wuri, sannan lokacin da zan shigo dare ya yi sosai. Shi ya sa, amma tuba nake, gani nan yau na shigo. Ta yi ‘yar dariya, to shi kenan ya wuce. Dama Alhaji ne na ga kana kawo meat pie da samosa mai shegen daɗi, har nake tambayarsa inda kake oda su. Gaskiya ya yi min sosai. Ina so ne a min na birthday ɗin autanku, Abdulmalik, nan da sati 2. Ko zan iya samun lambar waya? Fadila ya murmushi, yana so a duniya ya ji an yaba da girkin Humairarsa. Kafin ya ce komai sai ya ji Murja ta tsoma baki. Eh wallahi anti, ni ma na ji daɗi, babu tauri kuma komai ya ji a ciki sosai. Don Allah ki mana oda a wurin. Ya yi shiru kaɗan, ya sani ba shi da matsala ko da a ce ya ba su lambar Humaira, tunda dai oda ne za su yi. Baya tunanin kuma Murja ta san ko wace ce. Ba ma ita ba, shi kansa Alhajin bai san daga inda Fadila yake odar ba. Don haka hankali kwance ce, to anti, zan turo miki ta message. Sai dai zuwa yanzu suna cikin biki ne, ba za a samu ba. Kafin dai zuwa kwanakin da za a yi taron sun kammala.
Anta Amarya ta jinjina kai, Murja ko ɗirtai da ta fahimci ko ma wace ce mace ce ‘yar uwarta. Abin damuwarta tana da aure? Sunanta Humaira? Shi ne ba ta da masaniya. Ita a duniya yanzu mai suna Humaira take son gani, wacce Fadil ya mato a kanta. Dama kawai take jira ta buɗe wayarsa ta bincika, wanda hakan da kamar wuya. A can gidan Alhaji Isuhu kuwa, yau aka waye gari da ɗaurin auren yaran nasa, wanda ya tara dubban jama'a daga wurare daban-daban. Babu ma kamar jama'ar Alhaji Yakubu, kasancewarsa mutum na mutane. Cikin gidan kotun bayan da suka samu labarin an ɗaura auren, nan ya rincaɓe da guda da murna. Sai fituwa amaran zamani idanun nan ko ɗigon hawaye babu, sai murmushi da suke dokawa. Sun sha kwalliya da farin leshi, sun yi kyau har sun gaji. Su Ummita kuwa shadda ce ruwan madara da aka yi kwalliya da stone suka sanya, wanda mami ta yi musu. Duk inda suka wulga sai an kalle su an kuma kallo. ‘Yan uwan mami masu gulmata na yi, a cewar su ta riƙi bare kamar ‘ya'yan cikinta. Wata rana za a waye gari su mata butulci. Yayin da a gefe dangin Abba ke yaban mami da irin yadda ta ɗauki Humaira da Ummita. Sun sani ba ta da laifi ko kaɗan a rashin zuwan su gidan, sai ko mahaifiyarta Anna. Shi ma Abban bai ba su fuskar su shigo jikinsa ba, hakan ya sanya suka ja baya. San Abba ba mai sakin aljihu ba ne. Hakan ya sa yake ganin kamar duk wani wanda zai raɓe shi a ‘yan uwa, to fa buƙata ce ya zo da ita, ko da ba hakan ba ne. An sha hotuna sosai, da yamma amare suka ƙara shiri cikin atamfarsu mai ɗan karen tsada, aka shayi ne, sannan bayan magariba aka hau shirin dinner party. Nan ma ya yi kyau sosai, angwaye da amare sun sha ado, amaren sun shiga golden lace, su kuwa angwayen golden shadda ce. Ƙawayensu ‘yan ƙarya kowace ji take da kanta. Su ma Humaira leshi mami ta yi musu kofi kala mai ratsin golden, sun yi kyau ƙwarai. Washe gari aka tattara da yammaci aka miƙa amare ɗakunansu. Gidan Fituwa a Rijiyar Zaki yake, dan ƙareren gida ne na Alhaji Yakubu mai ɓangare uku. Nashi sai uwar gidan shi, sannan na Fituwa a gefe. ‘Yan uwanta sun yaba sosai da gidan. Ga kaya na alfarma da Abba ya musu bisa jajircewa mami akan ya daure ya fita kunya. Ko da suka nufi sashen uwar gida suka iske shi a garkame. Sun bubbuga ya fi a ƙirga amma shiru. Dole haka suka juya da ita zuwa ɓangaren nasa suna mita. Wasu na faɗin suna nan. Sun ga da aka buɗe labule ana leƙen zuwansu daga wani windo a sama. Daga nan suka wuce Kuntau, inda a nan ne gidan Taslim yake. Babu laifi, shi ma ya haɗu. Flat house ne, amma an kashe mishi kuɗi daidai misali. Ita kaɗai ce a gidanta, sai dai gidan iyayen Hamza na kallon gidan. Sai da aka shigar da ita wajensa suka karɓe ta da hannu bibbiyu, aka yi ‘yan nasiha da addu'a kafin aka kai ta gidanta. A sati guda kacal, gidan gaba ɗaya an watse sai mutan gidan. Mubarak ma wanda bai fi watanni 2 ba suka rage kammala karatu, ya tattara ya koma, yayin da a gefe ɗaya Yasar da Dawud ke shirin tafiya bautar ƙasa. Gidan ya zama gwanin daɗi ga Humaira, babu wanda ke matsa mata yanzu balle kallon banza. Rihana da Ummita sun je gidan amare, ita kuwa ko leƙe ta ƙi. Ta dai musu cincin bisa umarnin mami, an kai wa kowacensu gidanta saboda tarbar baƙi. Rihana da Ummita suka mai da hankali a karatu, don sun soma shirin jarabawa fita daga SS2 zuwa SS3. Ita kuwa Humaira a sanan ta kammala darsanta na makaranta Anta Laila, hakan yasa koyaushe tana gida idan har ba wani aikin ta samu ba. Sai ya kasance ita ke girkin gidan. A cewar mami, hakan zai ɗebe mata kewa, ta kuma yarda da hakan 100%. Ita kanta ba ta son zaman shirin, don yana jefa ta a tunani kala-kala. Ranar da ta kama Laraba tana tsaye tana shanya undies ɗinta, a gefe kuma tana sauraron waƙar Ala mai suna Shahara. Jin waƙar ta tsaya ya sa ta fahimci kira ne ya shigo. Ta ɗan goge hannunta da sauri ta ɗauki baƙuwar lamba, a ranta tana fatan Allah ya sa oda ne. Dan ɗazu suke magana da mami take nuna rashin jin daɗin yadda kwanaki 2 shiru ba a samu ba. Da sallama ta ɗaga, aka amsa daga can. Muryar mace ce, suka gaisa a mutunce. Nan take shaida mata ta samu lambar ta ne daga ɗaya daga cikin kwastomominta. Tana so a yi mata snacks ne na birthday ɗin yaronta. Nan fa Humaira ta ji daɗi sosai, ba ta kawo kowa a kunyarta ba sai Hajiya Ruƙayya. Ita ce mai ƙoƙarin haɗa ta da mutane. Suka yi magana ta lissafa mata kalolin snacks ɗin da take yi, ita kuma ta zaɓi kala uku. Nan ta faɗa adadi, suka yi sallama da zumma za ta turo mata rabin kuɗi. Rabi kuma idan an kai za ta cika. Ta buƙaci Humaira da ta tura mata akan namba. Da wannan farin cikin ta ƙarashe shanyar da ta fara, ta ɗauki bokitin ta shige cikin gida ta ƙofar kicin ta baya. A falo ta haɗu da mami, ta sanar da ita batun oda da suka samu. Mami ta ji daɗi ƙwarai. Ita kuwa Anta Amarya ta aje wayar da murmushi ta dubi Fadil tana faɗin, yau mun yi magana. Zan tura mata kuɗin yanzu idan ta aiko. Ya ɗan murmusa, "Okay anti, bari na wuce ofis, sai na dawo." To Allah ya bada sa'a. Har ya soma tafiya ta kira sunansa, Ya juyo. Amma me yasa kace kan na ambaci sunanka? Ya yi murmushi cikin son nemo abun faɗi ya ce, saboda ba za ta gane ni ba, ba ni ke yin odar ba. Sista Rukayya ce take mana. Idan kika ce Hajiya Rukayya za ta santa. Cikin gamsuwa Anta Amarya ta amsa, daga nan shi kuma ya fice. Murja da ke sauraron su tana daga dining a zaune, ta bi shi da kallo. Yana fita ta yi saurin karɓar waya Anta Amarya, tana tambaya ta me za ta yi. Babu amsa, sai da ta kwafe lambar Humaira fes sannan ta adana a wayarta. Me zaki da lambar? Ta ɗan shamur. Ina tunanin ita ce budurwar nan tasa da yake mutuwar su. Dariya Anta Amarya ta yi. Kin samu matsala, Murja. Me zai yi da ita to? Ni kam jikina bai bani hakan ba. Daga jin murya wannan ɗin fa kin girme ta. Bana ji a gaskiya zai kula yarinya. Yaron da baya son raini tun farko idan kin lura. Murja ta ɗan ji hankalinta ya kwanta, amma hakan ba zai hana ta bincikawa ba, dan da dai ta kasa ɗaukar wayar Fadil ɗin. Idan ma ta ɗauka to ya sanya password, ba iya shiga za ta yi ba. Tsayuwar mota suka ji a farfajiyar gidan, Murja ta leƙa. Ganin Fu'ad tare da matarsa Kausar, wacce a yanzu take ɗauke da ƙaramin ciki, ta ja tsaki. Waye ne ya zo? Ya matsa fuska ta yi. Wannan dogon ne mana mai hankali a gwiwa tare da matarsa. Ni na rasa wannan jaraba. Mace da ciki sai shegen yawo? Ta ƙara jan tsaki. Anta Amarya ta buɗe baki ganin wannan ƙarfin hali na Murja. Mutum da gidan ubansa sai a hana shi kawo matarsa? Za ta yi magana ta fasa ganin Kausar ɗin ta shigo. Ta tarbe ta da fara'a suka gaisa ta ƙaraso. Shi ma Fu'ad ya biyo bayan ta hannunsa riƙe da jakarta na kaya. Bayan sun gaisa ne ke cewa antin tafiya zai yi na kwanaki 3 zuwa Abuja. Za su yi mitin da shugaban kamfanin da yake aiki da shi. Shi ne ya kawo ta gida ta zauna, da yake 'yan gidansu Kausar ɗin sun yi tafiya zuwa Saudiya. Anta Amarya ta tarbe ta hannu biyu, ta sa Murja ta kai mata jakarta ɗaki. Murja na kumburi haka ta ja akwatin kayan zuwa ɗakin da babu kowa a ciki, wanda a baya ya kasance na Hannatu ƙanwar Fadil ne. Kausar wayayya ce sosai kuma gogaggiyar 'yar boko, ba ta ɗaukar raini ko na sakan. Don farkon zuwanta gidan ta ga take-take rashin kunyar Murja, wannan ne dalilin da yasa ba sa ga maciji. Ba ta shiga harkar ta ko kaɗan. Murja kuwa ta tsani a duniya ta ga wanda ya fi ta iya kwalliya da komai a wuri, balle kuma kuɗi da uban Kausar ɗin ya ninka uban su Murjan. Gaba da baya dai yarinyar 'yar gata ce, kuma gatan da ta samu bai yi sanadiyar taɓarɓarewar tarbiyyarta ba. Tana da girmama mutane, amma ba ta da ɗaukar raini. Hata da wayar ta sabuwar bashin ne na iPhone. Hakan ya sa Murja ko kallonta ba ta yi idan tana dannawa, tsabar baƙin ciki. Wannan ne kuma ya ƙara mata son ganin ta mallaki miji irin Fadil. Ta san komai take so za ta same shi cikin sauƙi. Ko da Fu'ad ya bar gidan, Anti Amarya da Kausar sun taɓa hira kaɗan kafin ta miƙe ta nufi ɗakin da aka tanadar mata, don sosai bacci ne a idanta. Ciki ya sa ta zama kamar wata kasa. Murja ta bi bayanta da harara, Anti Amarya kuwa ta kalle ta da kyau. Ta ce, ke banza ce, ba ki da wayo ko na sakan. Yanzu a gaban Fu'ad kike share matarsa? Ke da kike neman gurbi a zuciyar yayansa? To ta ina zai taya ki yaƙin? Ki ci gaba da nuna duniya ba ki da kunya. Wallahi ina miki kashedi. Ba a samun kan mutum sai an haɗa da kisa. Ai ko da a ce kina mata ƙin mutuwa, bai kyautu ki nuna mata ba. Daɗina da ke san baki da wayo, sai aukin ɓata rawarki da tsalle. Gaba ɗaya Murja sai jikinta ya sanyi. Kuma fa haka ne anti, ni wallahi abin ne so mai min yawa. Wanda nake so bai san da zamana ba, na rasa ta inda zan soma anti. Wani murmushi antin ta yi. Au, kin dawo hanya kenan? Ba da malamai kika ɗaura ɗamarar bi ba? Ke da a ce na bi hanyar malamai zaki ganni a gidan nan har yanzu? To uwar Fu'ad abin da ya kashe ta kenan. Ta nuna ƙiyayya da makircinta a fili. Ta kuma gidan nan ya gagare ta zama. Malama, duk wata ɗabi'a mummuna watsi zaki da ita. Ki sauya salon shigarki zuwa matan arziki. Wani matsewa ko fito da sura duk ba zai burge Fadil ba. Idan kin lura yana son ya ga mace mai tarbiyya, sai kin sauya sosai. Ki kuma daina rawar ƙafa a kansa. A hankali gaba ko da malamin ne sai abu a shawo kansa. Amma kafin wannan matakin ke zaki fara sauya takunki. Murja ta dinga gyaɗa kai kamar wata ƙadangaruwa. Sosai darasin antin nata ya shige ta. Sai dai ta ina za ta fara? Sun jima anti Amarya na ƙara wayar mata da kai tana ɗauka. A ƙarshe dai ta saki ranta sosai ta kuma gane antin nata ba ta wasa ba ce. Da taimakon Allah ta kammala aikin odar da aka bata, kamar yadda ta saba, wannan karan ma waya ta yi akan a zo a karɓa. Aka bata lokacin zuwa ƙarfe 12 rana. Bayan sun yi sallama ta sauke wayar, ta yi ajiyar zuciya tana mai jin wani irin nishaɗi. Hamdala ta yi kamar koyaushe kafin ta fito da manyan ledoji mai tambarin Delicious Delicious ta sanya. Murja ta kammala shirin ta tsaf, sai rawar jiki take ta je ta ga Humaira mai snacks. Kausar na zaune a falo tana taya Khadija Hanifa, ‘'ya'yan Sadiqa yaya ga Anti Amarya suna hura balan-balan suna tarawa.
Murja ta fito, ko kallo bata ishe ta ba. Da gefen ido Murja ta watsa mata harara. Daidai lokacin da Anta Amarya ta shigo bayan ta dawo farfajiyar gidan, inda mai decoration ke kawatawa, dan anan za a gudanar da birthday ɗin Abdulmalik na cika shekara 3 a duniya. Ni na shirya zan wuce. To tsaya na baki cikon kuɗinta. Dan Allah ki sauri, kina karɓa ki wuce karɓo kek ɗin. Ta amsa da to. Anta Amarya na shiga ciki sai ga Fadil ya shigo falon riƙe da Abdul yana mishi wasa. Nan da nan Murja ta jiran ta yi mata wani irin sanyi. Ta ƙura masa idanu kamar ta lashe shi, musamman ganin yadda shigar jet t-shirt da baƙin jins ya haskaka shi, abinka da fari. Ta sauke ajiyar zuciya tana ji ina ma kawai ta tsinci kanta a faffaɗan ƙirjinsa. Sai da ta ji suna gaisa da Kausar sannan ta dawo hayyacinta. Ajiyar zuciya ta sauke, ta ƙarasa ta zauna ita da take shirin fita. Murya cike da yanga ta ce, "Ya Fadil, barka da rana." Kallo ɗaya mata ya kau da kai. Shi a yanzu san ba ta burge shi, tun sanda Alhaji ya faɗa mai saƙonta. Yauwa, daga haka ya mai da hankalinsa ga Kausar, suna hira aikin Fu'ad da babu hutu. Ita kuwa Kausar hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba, dan ta gama lura da irin mutuwar da Murja ta yi akan Fadil. Ta kuma sani zai wahala ta same shi, tunda san ba ta gaban shi. Murja ta shaƙa, sakkowa Anta Amarya daga sama ne ya sa ta miƙewa. Fadil ya gaisa da ita, ta miƙa Murja kuɗin tana faɗin, "Ina daɗa roƙonki, na san halinki, kar ki je ki zauna don Allah Murja. Kina karɓan snacks ɗin nan ki biya ki ɗauko kek." Da amsa da to. Ji take ina ma direban gidan baya nan, sai ta ce Fadil ya kai ta. Amma tun ɗazu yana waje ita yake jira. Fadil kuwa yana jin su amma bai sa baki ba. Baya son ya zaƙe akan lamarin Humaira har su sansano wani abu. Babu ma kamar Murja da bai gama yarda da ita ba. Ta tsaya daga ƙofar gate ɗin gidan tana ƙarewa gidan kallo. Ya matsa fuska ta yi. Eh, ba laifi suna da rufin asiri, amma ko daga waje bai kama kafar gidansa Fadil ba. Ta ƙarasa ta yi mai gadi sallama ta faɗa abin da ya kawo ta. Izinin shiga ya mata kai tsaye don dama yana da masaniyar sana'ar Humaira. A sadda ta ƙarasa cikin Humaira tana zaune tare da su Raihana a falo bayan yi mata kwatance a waya. Ta sani ba za su ɗau lokaci ba za ta ƙaraso tunda a sanda suka yi waya tana kusa da su. Sallama ta yasa gaba ɗayansu suka dube ta. Ba laifi tana da nata tsarin daidai gwargwado. A baya doguwa ce a jikinta sai mayafinsa, sai ko wani ƙaton gilashi da ta rufe ƙwayoyin idanunta da shi. Dan da ta shigo falon ya karaɗe da ƙamshin turarenta mai ƙarfi, irin wanda ya zama haramun ne ta fesa ta fita da shi. Suka tarbe ta da hannu bibbiyu aka gaisa. Humaira da ka mata ruwa da ragowar snacks ɗin da ta ci. Kasancewar ta wayayya ta sake da su aka ɗan taɓa hira, har mami ta fito suka gaisa. Murja ta yaba ƙwarai da tarbiyyar da aka mata, ta kuma ji a jikinta Fadil ba zai so Humaira ba. Ba ita ce wacce yake so ɗin ba, dan dai wannan ɗin ba wata babba ba ce, ba za ta wuce shekaru 15 ba. Kina da page ne a Instagram? Humaira ta gyaɗa kai da murmushinta, har wushiryarta na bayyana. Eh, akwai. Mene sunan? Nan fa ɗaya. Ta sani, sai dai furtawa ne aiki dan bata iya sosai ba. Rihana ta karɓe zancen ta faɗa. Murja har sai da ta ɗan kalli Humaira sannan ta kalli Rihana da murmushi. Ok, zan yi following ɗinki. Na ji daɗin ganinki, na kuma ji daɗin ɗanɗanon snacks ɗinki. Duk da dama na san ɗanɗanon. Akwai ɗan uwana Yaya Fadil, yana kawo mana sosai, ta wajensa muka san ki. Murja ta faɗi tana mai ƙura Humaira idanu don ta ga yanayinta. So take dai ta samu tabbacin babu komai a tsakaninsu. Rihana kuwa ɗan jimtai a ranta tana tunanin wani Fadil ɗin. Ko dai Fadil wanda ta sani ne. Tabbas ya faɗa mata yana oda snacks ɗin Humaira ta hannun wata antinsa. Ko shi ɗin wannan take nufi. Idan kuma haka ne, ita wace ce a wajensa? Ta mai da dubanta ga Humaira don ta ga yanayinta, sai ta lura ko kaɗan bata sauya daga murmushin da take ba, sai dai jin sunan kamar jikinta ya yi sanyi. Allah sarki, na kuwa gode sosai. Abin da ta ce kenan. Wannan ya sa Murja kuma sakin jikinta sosai. Lallai wannan ba ita ce Humaira da Fadil ke mutuwar su ba. Wannan da alama bata ma san da zamansa ba. Dama ya ce ba shi ke yin oda da kansa ba. Yanzu kam ta yarda. Murja ba ita ta bar gidan ba tsabar shagala da ta suna ta kwasa hira da su, musamman Rehana wacce ta fi su sanin mutane. Kusan ma akwai ƙawayen Rehana na makaranta wadda Murja duk ta san su, hakan ya sa hirar tasu ta musu daɗi. Sai da Anta Amarya ta kira wayarta tana faɗan jimawa da ta yi, ba shiri ta miƙe. Su Humaira ko har mota suka raka ta da ledoji. Murja ta karɓi lambar Rehana da zummar a dinga gaisawa, duk da ta girme musu don za ta yi sa'ar Taslim. Sai da ta isa gida har yara sun fara zuwa 'yan fati. Ta ƙara sa'an ta Amarya na mata faɗan dalilin jimawarta. Haƙuri ta bata. Ganin Fadil a gurin wanda ke cin abinci a natsakan dining yasa ta faɗin, "Wallahi hira muka sha da su Humaira. Mutanen gidan akwai kirki. Kar ki so ki gani kamar kada mu rabu."
Fadil ya ji magana har ransa, ya kuma ji daɗi sosai, bai dai ko ɗago ya kalle ta ba. Yana ji ta ba Anta Amarya labari, ita dai laudojinta ta hau buɗewa tana kallon snacks ɗin. Ko da ta ɗanɗana sun mata daɗi ƙwarai. Na aka shiga sanyawa a take away ana rufewa, Kausar na nan ana ta aikin da ita. An gudanar da fati cikin armashi, yaran Daɗi da Momi ne suka cika gidan. Da Anta Amarya san ba ta barin marasa shi su raɓe ta. Yawanci duk abokan makarantar Abdul ne, sai ko maƙwabtansu. Hatta yaran 'yan uwanta ba kowa ta gayyata ba. Kai jama'a, wannan Murja akwai ɗaukar dalaba ga mu. Abokan hira, shin tsawon wani lokaci Murja za ta gano ita ce Humaira da take nema? Me kuke tunanin zai biyo baya? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.